L'Union Européenne su yi débloquer 1,3 million d'euros, miliyan 3 na euro, domin tallafa bisa ga inondation, kamar ɓannar da ruwa suka yi, ko in ce gyaran da ruwa suka yi a cikin ƙasar mu ta Nijar. Wanda wannan ƙarƙashin ministère des Affaires étrangères, ƙarƙashin jagoran Bakary Yaou Sangaré, ministre des Affaires étrangères, suka ce wannan kuɗi dai ba mu tambayi ku su ba, a ina za a sa su? Saboda kun sani kamar su Turawa idan suka zubo kuɗi cikin ƙasa suna sawa cikin wata projet, wata ONG. To wannan kun sani Nijar a yanzu duk wata ONG wadda aka san da ta saba ma ra'ayin Nijar, tana iya kawo wani tashi hankali a cikin ƙasar Nijar, to an soke wa'annan ONG. Wanda wannan bayan wannan magana mun samu ga AIS Info. AIS Info ta ce tension ya tashi tsakanin l'Union Européenne bisa ga Nijar dangane da rashin amincewa ko kuma bincike akan wannan kuɗaɗai. To shine inda ma AIS Info ta ce l'Union Européenne ta kirai ambassadeur ƙinta wanda yake Nijar kama su tambayi shi dalilai. Me kun san da kama ƙasashenmu na Afirka, Turawa suna yi wani abu wayo, sai ce sun zubo kuɗaɗai tallafa ma ƙasa. To kuma ba tallafa ma ƙasa suke yi ba, za su buɗe wata projet ONG wadda za ta shiga tana raba kawunan 'yan ƙasa, tana kawo tashi hankali, tana kawo harakar ta'addanci, tana kawo harakokin homosexual, tana iya kawo harakoki na ƙin ƙasa da sauransu. To Niger ƙarƙashin ministre de l'Intérieur, ƙarƙashin ministère de l'Intérieur kenan, ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida, suka soke projet-projet da dama a cikin ƙasar Nijar saboda kama projen da ake ganin suna taimaka ma ta'addanci ko suna rarraba kawunan 'yan ƙasa duka da sauransu. Shi yasa muke kira ga 'yan Nijar da cewa mu haɗa kawunan mu domin kishin ƙasar mu ta Nijar. Duk wani cece ku ce mu raba kanmu da shi. Mu zo a gina ƙasar mu ta Nijar. Yau ƙasar mu ta Nijar tana buƙatar duka ɗan Nijar. Yau ko 'yan siyasa da suka tsere suka bar ƙasar mu ta Nijar da sauran mutanen da suka tsere, ku zo a gina ƙasa. Ƙasar mu ta Nijar ƙasar mu ce mu duka. Waɗanda suka ɗauki makamai domin a kawo hirgici a ƙasar mu ta Nijar, ku zo a gina ƙasar Nijar. Nijar ta mu ce mu duka. Nijar ta mu ce gaba ɗaya. Don haka muke kira ƙasar mu ta Nijar. Yau idan kuka diba kuka gani ɗan Nijar mu ne ko ta ina. Kenan 'yan Nijar mu haɗa kawunan mu domin ceton ƙasar mu ta Nijar, domin gina ƙasar mu ta Nijar. Yau 'yan Nijar in kun diba kun gani mu ne muke cikin ƙasashen waje ko ta ina. Mu ne ƙasashe kamar su Algeria, kamar su Libya, kamar su Maroc, kamar su Mauritanie, kamar su Mali, kamar su Burkina, kamar su Cote d'Ivoire, kamar su Ghana, kamar su Senegal, su Gambie, su Gabon, su Nigeria, su Cameroon, su Congo da sauransu. Duka 'yan Nijar mu ne ko ta ina. Waɗansu mu suna mutuwa cikin Sahara, waɗansu mu muna taya an Europe, waɗansu mu muna ta taya mun bar ƙasa. Menene ya samu ka bar ƙasa? Saboda ƙasar mu ta Nijar ba a kula da abubuwan da ya shahi talaka ba. Talakawan Nijar muna da kashi, kamar mutane jeunesse wanda suke matasa, muna da kashi 75 cikin 100. Inda ƙasar Nijar ita ce wadda ta yawan matasa a cikin faɗin Afirka. To ko matasan na farko ba mu da karatu, sannan ba mu da wani sana'o'i, sannan kuma har yau ba a kula da mu ba. Kina menene ya kamata gare mu? Mu taya ƙasarmu da addu'a da Allah ba mu wannan shugabanni masu albarka wanda sun ka zaka don gina ƙasar Nijar, wanda sun ka zaka domin su ga ƙasar Nijar ta ci gaba. Wannan shine ya kamata gare mu, mu raba kanmu da wani cece kuce, mu raba kanmu da zage-zage, mu zo a gina ƙasar Nijar ta da mu. Mu zo mu san ƙasarmu ta Nijar, mu ba ta gudunmawa, ƙasarmu ce, ƙasarmu mai albarka, ƙasar Nijar. Da haka 'yan uwana 'yan Nijar, abin da muke buƙata shine addu'o'i. Ku ci gaba da yin addu'a, mu ci gaba da yin addu'a. Wannan shugabanmu mu yi musu addu'o'i domin samun galaba, domin ƙasar Nijar ta inganta, ƙasar Nijar ta zama watan sallah shakallo kamar yadda muke taya a ƙasashen waje. To.
To a komo cikin ƙasar mu ta Nijar ana neman kuɗi. Yau duk inda ga ɗan Nijar a baya, zaka ishi ana dibi ne walakantacce, ana dibin ɗan Nijar shi ba kowa ba ne ba. A lorke kuma mu ne kowa, kuma mu ne wasu abu. Amma duk da haka, saboda 'yan siyasa sun ɗaiɗaita ƙasashenmu, saboda Turawa sun ɗaiɗaita ƙasashenmu, saboda ƙasashenmu an ƙaƙaba muna wani talaucin da ake cewa ƙasarmu matalauciya ce. Alors que Niger, c'est pas un pays pauvre. Niger ƙasa ce mai arziki, Niger ƙasa ce wadda ya kamata a ce duk ɗan Niger yana alfahari da ƙasar Niger. ‘Yan uwana, mu yi alfahari da ƙasarmu. Allah ya ɗaga tutar Niger, Allah ya bar mu da ‘yan uwanmu lafiya, Allah ya sa alkhairai a cikin ƙasarmu ta Nijar. ‘Yan uwana, wannan ku zan bibiyan mu bisa ga shafinmu na Kanal Shakwat TV, za ku zan samun duk labarun da muke ba da, za ku same su a can, kuma za ku samu insha Allah ku zan tausa ƙararwa domin samun bayanai wanda za ku yi alfahari da su bisa ga Shakwat TV. Wannan shine Kanal kina Shakwat TV. Duk labarun da kuka gani, idan ba bisa ga Shakwat TV ba, to a wani ya ɗauke su ne ya aza saboda bayanan da muke yi, amma nan shine takamaiman bayanan da muke yi domin ƙasar mu ta Nijar. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi.